Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Wata sabuwa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin mu sada ku da wakilanmu ku ji abin da ke faruwa game da rikicin siyasar duniya tsakanin shugaban ƙasar nan ta Rasha da kuma dai na Ukraine, wato dai Zelensky da Putin. Yayin da a halin yanzu kuma shugaban ƙasar nan ta Amerika Donald Trump ke ƙoƙarin mamaye Gaza ta ko ta ina, kuma tabbas abokin shi amininsa yana wato dai ƙoƙarin wato dai mara mai baya, wato dai shugaban ƙasar nan dai na Isra'ila Benjamin Netanyahu. Yanzu dai masu saurare, ga shi dai ku ji abin da ke bayyanawa a cikin nasu bayanan dai da suka wato yaɗa mana namu wakilan kamar haka. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ku yi wani subscribing, domin wannan ne zai sa kaɗai masu saurare ku dinga samun labarukan namu ingantattu a koda yaushe. Zarar mun ɗora tashi ta mai barka mai suna Malik Hausa TV, sai ku ta al'umma. Yanzu dai ga wakilan namu, ku ji abin da suke bayyana
Na zuwa ne bayan da Hamas a ranar Litinin ta bayyana cewa za ta jinkirta sakin waɗanda ta yi garkuwa da su sakamakon ƙa'idojin yarjejeniyar da aka cimmawa da Isra'ila ke karyawa, zargin da Isra'ilar ta musanta.
If by the end of the week Hamas does release the names of the three hostages.
Wakilin BBC ya ce idan zuwa ƙarshen wannan makon Hamas ta saki jerin sunaye uku na waɗanda ya kamata ta saki, to Netanyahu zai fuskanci matsin lamba na kada a ci gaba da yaƙin. Masar ta ce za ta gabatar da cikakken kundin da za a yi amfani da shi wajen sake gina Gaza ba tare da an raba Falasɗinawa da zirin ba. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da Shugaba Trump ya yi da Sarkin Jordan a jiya Talata. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa Amurka na da ikon mallakar Gaza, yayin da Sarki Abdullah ya dage cewa mafita guda ita ce a samar da ƙasashe biyu domin tabbatar da zaman lafiya a Gaza.
We have to keep in mind that there is a plan from Egypt and the
Sarki Abdullah kenan yake cewa dole ne mu san cewa akwai wani shiri daga Masar da sauran ƙasashen Larabawa da muke yi. Kuma Muhammad bin Salman ya gayyace mu zuwa Riyadh domin tattauna batun ta hanyar lalubo hanyar da za a bi a gyara ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Shugaban Ukraine ya shaida wata jaridar, wato jaridar Guardian ta Birtaniya, cewa a shirye yake ya amince da musayar yankuna da Rasha a tattaunawar zaman lafiya.
Volodymyr Zelensky said parts of Russia's Kursk region, which
Wakiliyar BBC kenan take cewa Vladimir Zelensky ya ce za su iya miƙa wa Rasha yankin Kursk da Ukraine ɗin ke riƙe da iko domin mayar masu da wasu yankuna da Rasha ta mamaye. Mr. Zelensky na wannan bayani ne gabanin tattaunawa da zai yi da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance domin sake nema wa ƙasar tallafin soji.
A Gaza muddin ba a saki sauran 'yan ƙasarta da ake garkuwa da su ba a ranar Asabar. Sai dai bai bayyana yawan mutanen da dole yake son a saki ba. Sanarwar Mr. Netanyahu na zuwa ne bayan Hamas a ranar Litinin ta ce za ta jinkirta sakin sauran 'yan Isra'ilar saboda rashin ba da haɗin kai ko kuma mutunta yarjejeniyar da Isra'ila ke yi. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Donald Trump ne ya soma ba da shawarar a koma yaƙi muddin aka kai ranar Asabar da rana Hamas bata saki sauran 'yan Isra'ila da ke hannunta ba. Bayan dogon tattaunawa da Majalisar Harkokin Tsaronsa, Mr. Netanyahu ya ce za su koma yaƙi a Gaza muddin Hamas ta yi baris da umarnin Trump.
כולנו גם בירכנו על הדרישה של הנשיא טראמפ.
Ya ce mu ma muna goyon bayan Shugaba Trump da sharuɗansa na sakin 'yan ƙasarmu da ake garkuwa da su zuwa ranar Asabar da rana, bayan sanarwar Hamas da ƙoƙarin saɓa yarjejeniyar da muka cimma da ƙin sakin 'yan ƙasarmu a daren da ya gabata, na umarci sojojinmu su kasance cikin shiri a waje da kewayen zirin Gaza, saboda nan ba da jimawa ba za a koma yaƙi. A wata ziyarar da ya kai fadar gwamnatin Amurka, Sarki Abdullah na Jordan ya faɗa wa Donald Trump cewa ƙasarsa za ta kwashe yara 2,000 marasa lafiya a Gaza. Sannan a martaninsa kan shirin Mr. Trump na ƙwace iko da Gaza da sake tsugunar da Falasɗinawa a wasu yankuna na daban a Gabas ta Tsakiya, Sarkin na Jordan ya ce Masar za ta gabatar da daftarin shiri kan yadda ƙasashen yankin za su yi aiki da Trump akan hakan. Sannan Mr. Trump ya janye kalamansa na barazanar dakatar da biliyoyin daloli da suke bayarwa a matsayin tallafi ga Jordan da Masar, muddin suka ƙi baiwa Falasɗinawa da ake son su bar Gaza matsugunai.
I don't want to say that because we've had such a good relationship and we're
Ya ce ba na son na ce haka saboda muna da kyakkyawan alaƙa kuma komai na tafiya lafiya a ɗan lokacin da muke tattaunawa. Ina ganin akwai abin da za mu yi, ba sai na yi barazana da kuɗi ba. Na san muna ba wa Jordan da Masar tallafi sosai.
Amma hakan ba yana nufin amfani da wannan dama na yi barazana ba. Ina ga mun fi ƙarfin haka. A kowace rana dai ana wayan gari da labari na daban ko bayanai daga Shugaba Donald Trump kan Gaza da manufofinsa masu cin karo da juna.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan.
Saurare, bara mu karkare da labarin wata gobara da ya tashi da ya sai da ya take ta kawo da ta yi sanadiyar hallaka mutane da dama. Masu saurare, yanzu ma wannan dai ga nata rahotannin, ku ji abin da suke bayyana mana cikin nasa rahotannin da dai suka haɗa mana kamar haka.
Birtaniya ta tsaurara dokokin shige da fice, lamarin da ya sa mutanen da suka isa ƙasar a cikin ƙananan kwale-kwale zai masu matuƙar wahala kafin su samu takardar shaidar zama 'yan ƙasar. A ƙarƙashin sabuwar dokar, duk wanda ya shiga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba, duk daɗewar da zai yi ba zai samu shaidar zama ɗan ƙasar ba. Hukumar 'yan gudun hijira ta Birtaniya da wasu daga cikin 'yan jam'iyya mai mulki ta Labour sun yi Allah wadai da matakin. Sama da mutane 100 ne aka samu nasarar kwashewa daga wasu rukunin gidaje na alfarma a birnin Buenos Aires sakamakon gobarar da ta bazu cikin benen. An yi ma akalla mutum 40 magani da suka jikkata sakamakon shakar hayaƙi, yayin da aka kwantar da wasu a asibiti.
Kafin daga baya aka samu nasarar shawo.
To dai Allah ya kyauta. Daga daga kuma wannan mako ƙarshen shirin namu, masu saurare. Sai bi tara cikin wani shirin na wani jima domin ga wasu har labaran. Masu saurare, mutu lafiya, Allah samu dace mai sama amin. Kuma Allah mu ikon mana duniya lafiya, Allah samu dace ya ba mu ikon mana duniya lafiya. Mu huta lafiya.